Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar amarya kashi na 19 na marubuciya Rahama Kabir. Sakina tun da ta idar da sallar asubahi ta shiga kicin ta shiga haɗa musu abin kari. Faten doya ta yi masu na manja, bai yi kauri ba kuma bai yi ruwa ba, sannan ya yi matuƙar daɗi yadda dai za su so cinsa, domin doyar ma ƙanana ta yanka shi, sai kuma ta yi kunun gyaɗa mara shinkafa a ciki. Ya zama zallar gyaɗa ne, sai ta ɗaure shi da fulawa. Bata saka tsamiya ba, sai ta sanya madara a ciki ya haɗe shar da shi. Sannan ta soya dankali da ƙwai mai yawa da plantain. Bayan ta kammala ta shirya yaranta da suka yi wanka suka karya. Kana ta haɗe komai da za ta kai asibiti a babban kwando, sannan ta ce yaran su zauna a falo su yi kallo, ba za ta jima ba za ta dawo. Sannan ta fita don tuni ta kira direba ya zo ɗaukar ta. Har ta aika yara sun kai kayan abinci mota ɗazu, ta shiga mota suka wuce asibiti. A can asibiti kuwa tun asuba Hajiya ta farka, da ta buɗe ido ta ganta a asibiti da ranta ya sa ta dinga hamdala ga Allah. Ta juya gefen ta hagu da dama ta ga Jidda da Hamid kwance. Ba ta yi mamaki ba domin ta san su ma abin da ya same ta shi ne ya same su. Daga can gefe ta hango Abba zaune a kafet riƙe da carbi yana ja. Ba ta yi magana ba sai ta lumshe idanu, duk da ba bacci take ji ba, jikinta ne yake yi mata ciwo saboda kwanciyar waje ɗaya. Har garin Allah ya ware tangaras, ga hada-hadan motoci a kan titi sun fara yawo. A sannan ne Hamid shi kuma ya farka da salati a bakin shi. Hajiya ta juya tana kallon sa wanda tuni Alhaji ya miƙe yana hamdala. Hamid, ka farka, sannu ya jikin? Alhaji, Hajiya ta ambaci sunansa cikin rauni da muryar ciwo. Da sauri ya isa gadonta ya shiga jera mata sannu, yawa take ce masa ido na ciko da ƙwalla. Shi ma Hamid abincin da ya ci ne ya kawo shi asibiti ko? Ta ce tana duban Abba. Gyaɗa mata kai yana cewa wallahi shi ma abin da ya same ki shi ne ya same shi. Jidda ce dai nata ya zo da sauƙi tunda amai kawai take yi. Alhaji, wallahi a binciki yarinyar nan da wata manufa ta auri Hamid, ba haka nan ba ne. Me yasa ba za ki bar al'amarin ki ga Allah ba ne? Ki daina zargin komai, ki fawwala wa Allah. Ba na son ki riƙa furta wannan maganar kar wani ya ji. Kawai dai cikin ku ya ci abincin da bai saba ba ne ya sa ya yi muku haka. Uhum kawai Hajiya ta faɗa tana taɓa baki, bata kuma magana ba don ta san Alhaji ba zai taɓa yarda da maganarta ba. Hamid dai sauraron su yake yi har suka gama magana, ya san Madina ba za ta taɓa kashe shi ba. Kawai dai abincinta ne ya zo da matsala don da alamu sun nuna ba ta iya ba. A haka likita ya shigo da nurses guda biyu ya duba su, kana ya ce za su iya cin abinci amma a tabbatar da tsaftarsa kafin su ci. Kafin ya bayar da magani in sun karya su sha, sai suka fita. Abba da kanshi ya taimaka wa Hajiya ta shiga bayin asibitin bayan ya haɗa mata ruwan wanka mai zafi a botiki. Da ke ɗakin da suke na asibitin na musamman ne, sai wanda ya ci ya ƙoshi shi ne yake zama a ciki, wato har da hitar ruwan zafi da komai a ciki. Ya fito ya bata waje ta yi wanka da brush don duk Sakina ta haɗo musu shi jiya. Ta yarda pampers ɗin da ta cire a dustbin ɗin bayin kafin ta ɗauro alwala ta saka wasu kayan masu kyau ta naɗe waɗanda ta cire ta fito riƙe da su. Abba ya bata leda ta saka, kana ya koma bayin ya haɗa wa Hamid nashi ruwan. Kamar yadda Hajiya ta yi wanka, shi ma haka ya gyara jikinsa ya saka wasu kayan. Jidda ce ta yi brush da alwala kawai da nufin anjima sai ta yi nata wanka. Abba da kanshi ya fita ya kira masu aiki suka kuma wanke bayin, suka saka turaren ƙamshi da kwashe duk wani datti suka fita. Duk suka yi sallar asuba kafin suka koma makwancinsu. Bayan an sauya musu zanin gado suna zaune a haka ne sai ga Sakina ta shigo ɗakin da sallama.
Duk suka amsa ta ƙaraso ciki, direba ya aje kayan abincin dama yana biye da ita. Ya miƙa gaisuwa ga Sami tare da fatan samun lafiya kafin ya tafi. Sakina har ƙasa ta tsuguna ta gaida Abba, ya amsa fuska a sake tare da yi mata sannu da hidimar aikin da ta sha. Daga bisani ta gaishe da Hajiya, ta amsa kadaran kada. Hamid ne ya amsa yana tambayar ta yara, ta ce lafiya suke kafin ya ce mata ina Madina. Ban ganta ba da safen nan, ko tana bacci a ɗaki. Wayata kin ɗauko mini? Ta ce a'a, ban san inda ka aje ba. Ya ce okay, ba ni wayar ki na yi kira. Sakina ta ce to, ta ciro wayar a jaka ta miƙa masa ta koma mazauninta a farar kujera. A sannan ne ta yi wa Jidda ya jiki, ta amsa da sauƙi. Hamid namba ɗin Madina ya saka ya kira layin Sakina. Ya kira da layin Sakina. Ya kusa katsewa kafin ta ɗaga tana cewa cikin muryar bacci, hello waye? Madina, har yanzu bacci kike baki tashi ba? Kin manta ina kwance a asibiti ko? Ta ce alhamdulillah baby, ka farka, ya jikinka? Wallahi jiya ban sami yin bacci ba kwata-kwata saboda halin da ka shiga. Sai wajen asubahi bacci ya sace ni, shi yasa na makara, gashi za ni aiki. Kuma matarka ba ta sanar da ni komai da kake ciki ba. Zan aiko direba sai ki shirya kafin ya zo ya ɗauke ki, ki taho mini da wayata. Baby, mota ta fa, ina ka aje mini key ɗin ɗauke ta kawai tunda na iya tuƙi. Daga nan zan wuce aiki, ka san yau Monday. Amma Madina, ba za ki iya kira ki ba su uzurinki ba tun daga halin da nake ciki? Ki bari gobe sai ki je, kuma maganar mota ki yi haƙuri har a sallame mu. Ta ce amma baby. Ya ce kin ga Madina, ba na son jayayya, ki shirya gashi nan zuwa. Hamid ya faɗa yana kashe wayar ba tare da ya ji me za ta ce ba. Ya ji wayar a kan gadon, duk maganar da suka yi su Hajiya sun ji saboda wayar Sakina ana iya jin maganar wanda ya kira in dai ba ta rage volume ba. Ta ji sharrin da Madina ta yi mata, shiru ta yi kawai tana tunanin mugun makircinta. Abba ne ya katse shirin yana cewa Sakina, me kika dafo ne? Ki zuba musu su karya. To ta ce, kana ta miƙe ta aje jaka ta faɗa musu abin da ta girka tare da tambayar me za su ci. Hamidu ya ce ta bashi kunun da plantain. Jidda kuma ta ce kunu da dankali da ƙwai. Hajiya kuma ta ce fatan za ta sha da Lipton. Cikin ƙanƙanin lokaci ta zuba wa kowanne ta miƙa musu duk abin da suka buƙata. Daga bisani ta zuba Abba kunu da dankali haɗe da plantain don ta san yana son su. Kusan duk abubuwan da Hamid ke so haka Abba ke son su, don Hamid yana yawan ba ta labarin abbansu yana son abu kaza da abu kaza, shi ma haka yake so a gunsa ya koya. Ta aje masa a gaban shi ya saka mata albarka ta amsa da amin, kana ta koma mazauninta ta rungume hannu kanta a ƙasa. Ita kaɗai ta san yadda take ji a zuciyarta, musamman yadda ta ji Madina tana zancen mota. Wato Hamid mota zai bata, ita kuma ko oho. Tunawa da jiya Hamid ya ce ta tafi gidansu ta ji zuciyarta ta karaya. Kamar ta fashe da kukan baƙin ciki. Wato ita a yanzu ba ta da sauran amfani a gun shi. Komai dai yanzu Madina ce a gaban shi. Zuwa yanzu abin ya daɗa fusata ta, ta daɗa kulluwa. Tunaninta ya kasa ba ta matsayar abin da ya kamata ta yi, musamman ganin halin da iyalan gidan suke ciki, kuma ba za ta taɓa gaya wa Abba ba, don ta san ba zai ɗauki lamarin da sauƙi ba ga Hamid. Gwara dai ta daure a sallame su kafin nan ta gama tsaida tunaninta guri ɗaya da hukuncin da ya dace ta yanke wa kanta. Madina kuwa da ƙyar ta raba kanta da filo ta miƙe ta yi wanka kafin ta gabatar da sallah, ta shirya cikin atamfa riga da siket ɗinkin fitted. Ta fito falo, a zatenta za ta ga breakfast a kan dining tunda Hamid ya ce lallai dole Sakina za ta yi musu. Amma sai ta ga wayan, ta kalli yaran da hankalinsu ke kan TV ta daka musu tsawa. Kai don uwarku, ina mamanku? Kun kafe wa TV ido kamar kun warke daga cutar makanta. Banda Hamid ne ya haife ku da na ce daga ƙauye kuka fito saboda ƙauyanci. Ko da yake ba ku yara a ƙasa ba tunda uwarku ba abin da ta sani.
Tsuru-tsuru yaran suka yi suna kallon ta don ba ƙaramin tsoronta suke yi ba, saboda suna tsoron ta ce sun yi mata laifi abbansu ya ƙare fushinsa a kan mamansu. Babu wanda ya iya bata amsa sai binta da ido suke. Mufida ce ta ji haushin maganganunta, amma ba za ta iya tanka mata ba tunda tana tsoronta. Kuma sarai ta fahimci zagin da ta yi wa mamansu kusan shi ne abbansu ke yi mata. Da bata ji a gunsa ba, ba za ta faɗa haka ba. Ba da ku nake magana ba kun zuba mini ido sai ka ce mayu. Ta tafi asibiti, cewar Baba Ƙarami cikin yin ina. Tsaki ta ja ta shiga kicin, nan ma bata ga komai ba. Da alama har wanke-wanke an yi ba komai mai datti. Nan ta fasa kwai huɗu ta soya shi ta dafa guda huɗu ta saka a leda akan za ta je aiki da shi don ba ta jin za ta zauna a asibiti, ita aikinta za ta je. Ta ci kwai da shayi kana ta fito ta koma ɗaki ta ƙarasa shiryawa. Cikinta ne ya murɗa mata sai ta ji kamar kashi za ta yi, sai kuma ta saki tusa mai wari. Ita ma da alama abincin jiya ya soma ɓata mata ciki. Don gyatsar magwas da ta kwana tana yi. Sai da gari ya waye ta daina, kuma yanzu ta fara tusa. Haka dai ta dinga ɗaɗɗage hanci saboda wari har sai da ya ɗan tsire saboda turaren da ta fesa a jikinta. Ta ɗauki jakarta da ta zuba abin buƙatarta a ciki ta yafa figigin ƙaramin gyalenta a wuya. Ga ɗaurin ɗankwali da ta yi a goshi irin na 'yan matan zamani. Ta fito tana jin kanta a sama irin manyan mata an fito. Ta fito a falon bata kula yaran ba tana shirin kiran Hamid a layin da ya kira ta. Sai ga wani ɗin direba ya tsaya. Ya tsaya a gate. Mai gadi ya buɗe masa ya shigo ciki sai ta wuce ta shiga mazaunin direba ya kuma tada mota suka wuce. Suna kan hanya Madina ta buɗe jaka ta ciro ƙwai guda ɗaya ta ɓare ta zubar da dattin a cikin motar tana ci. Tana gama ci ba jimawa cikin ta ya murɗa sai ta saki tusa mara ƙara. Nan take motar ta ɗauki wari saboda direba ya ji kamar ya siƙe don sosai warin ya isa hancinsa. Duk da ya kunna AC sai kawai ya sauke gilas ɗin motar ta gefensa don ya samu iska mai kyau. Madina kan basarwa ta yi ta matse kamar ba ta ji warin ba sai danne-danne take a waya. Direba yana kallonta ta madubi amma yadda ya ji mugun takaici kamar ya je ya kwaɗa mata mari. Gaba ɗaya ta nuna tamkar ba ita ta sakar musu tusa ba. Kafin su kai ta yi masa ya kai sau uku, Allah Allah yake su kai ya sauke ta ya huta don tusar nata yana neman ƙullar masa da ciki. Da suka isa har ɗakin ya kai ta bai shiga ba ya juya ita kuma ta shiga da sallama. Ganin su rerasa kan gado ba ƙaramin dariya ya bata ba, amma sai ta matse ta zauna a kafet nesa da Abba ta gaishe shi. Tare da yi masa ya masu jiki ya amsa fuska sake. Kana ta gaishe da Hajiya ciki ciki ta amsa ko a jikinta ta miƙe. Ta isa wajen gadon Hamid ta miƙa masa wayarsa. Kana ta yi masa ya jiki ya amsa yana murmushi ta yi magana ƙasa ƙasa. Babe, zan je aiki fa, ka san oganmu ba shi da kirki. Ba za ki je yau ba, na gama magana, ya faɗa yana haɗe rai. Bata kuma magana ba ta koma mazauninta tana haɗe rai. Ɗakin da shiru kowanne ya yi busy da abin da ya zaɓar wa kansa. Madina cikinta ya murɗa kafin ta ankara ta saki muguwar tusa mara ƙara. Nan take ɗakin ya ɗauki mummunan warin tusarta. Hajiya cikin damuwa ta rafka salati ta ce, warin me nake ji haka? Kallon kallo aka shiga yi don babu wanda ya amsa mata. Hamid da yake a san halin kayan shi ya tura mata saƙo kamar haka. Madina, cikinki ya lalace, ki je ki amshi magani wajen likita ki sha. Ki daina yi mana tusa don na san wallahi ke ce kika yi shi. In kuma kin ji ya taso miki ki miƙe ki fita waje ki yi. Tana gama karanta ta ɗago suka haɗa ido tana marairaicewa. Ido ya lumshe ya buɗe yana sakin murmushi. Sai ta sinne kai ta yi masa reply. Babe, shi ne har da sharri, ni fa ba ni ne ba. Madina, daga aurenmu zuwa yanzu na san kalar tusar ya kalar tusar ki yake. Don haka kar ki mini gardama. Dan kin ji ya taso ki fita ki yi a waje tun kafin ki yi abin kunya su gane ke ce.
Hamidu ya mayar mata da amsa, ɗagowa ta ta murguɗa masa baki, shi kuma ya saki murmushi wanda duk abin da suke yi a kan idon Sakina. Hakan kuwa ba ƙaramin ɓata mata rai yayi ba. Gani take kamar da gangan suke yin magana da juya text da kuma ido domin su musguna mata. Ji ta zaman ɗakin ya gundure ta, dama ba zama za ta yi ba, za ta koma gida. Tana shirin miƙewa Madina ta miƙe da sauri ta nufi ƙofa don tuni tusar ta turnuƙo ta za ta saki. Ko kafin ta buɗe ƙofar ta sake shi mai sauti ga kuma wari, bata iya juyawa ba ta fice daga ɗakin gaba ɗaya saboda tsabar abin kunyar da ta aikata. Hajiya ta rafka salati tana ambaton shi kenan za ta ƙara kumbura mana ciki ta ƙarasa kashe mu. Kun ga mini 'yar banzar yarinya? Wallahi wannan ba ta da hankali balle kunya. Kawai ta sakar mana tusa sai ka ce an yada mushi. Sakina me za ta yi ba dariya ba, ba ta san sadda ta sake shi ba. Jidda ma haka. Abba ma murmushi ya dinga yi har haƙoransa suna fitowa. Hamid ma dariyar ya yi don ya san za a rina. Hajiya ce dai ta haɗe rai. Magana ta ce ta baku dariya ba ma ta warin da tusan kuke yi ba ko? To Hajiya ke ce da abin dariya. Me na magana? Ai dan mun ga abin da ya faru sai ki ja bakin ki ki shiru. Cewar Abba. Hajiya kwafa ta yi ta gyara kwanciya don gaba ɗaya takaici ne ya cika ta na haushin Madina ita ce sanadin kasa asibiti. Gashi kuma ta zo za ta ƙara musu da wata cutar ta daban. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya. Da suna Allah mai rahama.